Sauran ma'aikatan Hizba maza da mata, jami'an tsaro na civil defense da suke aiki tare da wannan hukuma, duka Allah ya saka kowa da alkhairi. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi, wanda shi ne mai mulki na hakika, amma kuma a haka ya baiwa wasu mulki a bisa doron ƙasa, domin sai da mulki duniya za ta samu. Ba don haka ba, sai wanda ya fi wani ƙarfi ya ƙwace dukiyar shi ko kuma ya kawar da rayuwar shi. To amma alhamdulillah, Allah Maɗaukakin Sarki ya tsara duniya ta tafi akan tsari na shugabanci. Tunda Allah shine shugaba na farko, to shugabanci, ko mun yadda ko mu yadda ba, ni'ima ce. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi shugabanci wato taɓewa ne da nadama ga wanda bai ba da haƙƙin shugabanci ba a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Ashe shugabancin in ka yi shi, ka yi iya ƙoƙarinka, to ka sauke wani nauyi ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki zai girmama ka gobe alkiyama, kuma ya sa ka cikin rahamar shi, kuma ya ɗaga darajar ka fiye da sauran waɗanda ba su taɓa yin mulki ba. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, wannan nauyi da aka ɗora mana, mai daraja gwamna ya ɗora mana, Allah ya ba mu ikon sauke shi cikin sauƙi. Wannan aiki ba ni ɗaya ba ne. Bayan ma'aikatan ita wannan hukuma, akwai permanent commissioners, akwai part-time members, wasunsu suna nan. Jinjina gare ku, domin tun da suka ji an ayyana sunana da su suke tuntuɓa ta akan ya ake ciki, ya ake ciki. Na ce to za mu shigo ofis bisa shawarar daraktan mulki da sauran abokan aiki. Hizba ba ta buƙatar a yi jinkiri, mu shigo ranar Monday.
Allahu Akbar.
Ban yi niyyar shigowa yau ba, amma sai na karɓa musu. To sai suka ce lalle za su zo su shigo wannan tawaga su rakko ni zuwa nan wannan ma'aikata. Na ce to don girman Allah, wanda duk yake nesa na ɗauke mashi. Wallahi tun lokacin ba su zauna ba, ba su zaune ba su tsaye, kuma da yawansu suna nan. Allah ya fi mu yabawa.
Amin.
Yawa musulmi, ita wannan hukuma ta Hizba, wallahi ko da mafalki ni ban taɓa tunanin zan yi shugabancin ta ba. Kuma Allah shine shaida, wallahi ban roki shugabancin ba. To amma daga randa mai daraja gwamna ya sanar da ni, kuma ya ce yana kyautata min zato na cewa in ya bani wannan ma'aikata za a samu canji da sauyi fiye da ci gaban da aka samu a da, sai na yi addu'a na ce Allahumma ja'alni khairan mimma yadhunnu.
Amin.
Kuma abin da ya ƙara min ƙarfi bai fi fata alkhairi da duk wanda ya je yake min da zaton alkhairi ba.
Allahu Akbar.
To a nan wannan gaba zan faɗi kamar yadda Sayyidina Abubakar ya faɗa bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka tabbatar da shi a matsayin shugaban musulmi na duniya, wakilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jawabinsa na farko sai ya ce wullitu alaikum walastu bi khairikum. Ya ce an ɗora ni shugabanci akan ku ba don na fi ku ba. Allah yana zaɓa ne, wanda ya ga dama ya zaɓa ya ɗora shi mulki don wata hikima wadda ba lalle kowa sai ya san wannan hikima ba, amma shi Allah ya san. Ni wala ban san hikimar da ta sa na zama shugaban wannan ma'aikata ba, amma ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya yi riko da hannuwa na da duk abokan aiki.
Amin.
Kada Allah ya bamu da dubaran mu. Wannan nauyi da aka ɗora mana, Allah ya sa mu sauƙi. Abu na gaba, ina amfani da wannan dama inda duk wannan sauti zai kai cewa hukumar Hizba ba manufarta shine kawai ta kama mai laifi wanda ya saba ma Allah da manzon shi ta hukunta ba. Manufarta kowa ya zama mutumin kirki. Kuma yana daga cikin aikin hukumar Hizba al'amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkar.
Amma idan mutum bai ji wa'azi ba, bai bi dokar Allah ba, don mu duk abin da za mu zartar nan dokar Allah ce da ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to za mu yi aiki daidai abin da doka ta tanadar mana, ba za mu tsallake ba, kuma za mu yi daidai da karantar Qur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba za mu yi bibiyar dole sai mun kama mutum da laifi ba, ba za mu yi rashin adalci ko a siyasance ko a ƙungiyance ko kuma wani abu, ba za mu sa namu ra'ayi ba da ikon Allah. Duk wanda ya saba dokar Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dokar da aka shata a jihar Zamfara wadda ta shafi shari'a da aka kaddamar, to ya sani cewa hukumar Hizba za ta yi aiki daidai da doka a kan shi. Kuma babu dare babu rana, awa 24 insha Allah za mu yi aiki. Abu na gaba shine albishir. Mai daraja gwamna ya ce in sanar da abokan aiki babu wata ma'aikata a jihar Zamfara da yake ba muhimmanci irin hukumar Hizba. Ya ce min, "Sheikh, idan ka shiga ofis, ka zauna da abokan aiki, ku yi tsari, a yi reform sosai." Idan na faɗi kalmar ga haka ya faɗi, ya ce ina so Hizba ta Zamfara a ce ta zama ta ɗaya a Najeriya.
Allahu Akbar.
Ya ce amma kada mu yi yadda wasu suke yi na a ce a yi amfani da hukumar don cin zarafi ko kuma a yi ma wasu ba daidai ba. In Allah ya yarda ba zan bari ba idan na ji, kuma ni ba zan yi ba. Daga cikin abin da muke fata nan gaba, za mu nemi gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagoranci mai daraja gwamna a sama muna shari'a court tare da alƙali sukutum a cikin hukumar Hizba.
Allahu Akbar.
Ba mu buƙatar wanda ya kamata a kai shi kotu a ce sai an ɗauke shi zuwa wata kotu. Kuma mu muna da zaɓin da muke da shi in an ba mu dama daga cikin alƙalan da muke gani suna da manufa irin tamu ta ci gaban shari'a. Mai daraja gwamna ya ce shi yana kishin addini, yana kishin shari'ar musulunci, ni yake faɗa ma haka. Ya ce kuma ma'aikatar da zai baiwa muhimmanci domin tabbatar da wannan kishin ita ce hukumar Hizba ta jihar Zamfara. Saboda haka faɗa ta mu cikawa ta Ubangiji.
Allah ya cika.
Za mu zauna da abokan aiki mu yi tsari, kowa a bashi aikin da zai yi a wannan hukuma, kuma in Allah ya yarda za mu tsabtace jihar Zamfara daga ayyukan batsala da yardar Allah. Wanda ya ɓoyi ba mu gani ba, amma duk wanda ya bayyana ba za mu bari ba. Saboda haka shari'a musulunci ta dawo sabuwa a jihar Zamfara in Allah ya yarda. Kuma mai daraja gwamna ya ce ya ba mu dama za a yi recruiting na ma'aikata masu kishi, domin waɗanda suke matasa masu ƙarfi sai su haɗu da dattawanmu da suke nan, waɗanda da su aka kafa. Domin ni kaina a can da ni ne sakataren Joint Monitoring Group on the Application of Sharia na Tudun Wada. Akwai Malam Hussaini Kyambarawa, shine chairman, su Malam Ibrahim da yake Tudun Wada, wanda ake Malam Ibrahim mai wanki, ko yau na gan shi, su ne abokan aikinmu tun kamin ta zama Hizba. Saboda haka ina da masaniya yadda aka faro aikin zuwa yau. Kuma kamar yadda na ce, wallahi ko da mafalki ban taɓa sha'awar wannan kujera ba, don na san ƙalubalen da take da shi. Mutane da dama suka ce, "Malam, akwai ƙalubale." Ƙalubalen shine wanda ƙila za a kawo, kana da alaƙa da shi, ka san shi, mai mutunci ne, baka tunani ya abin da ya yi. To kamar yadda muka ce, ita wannan hukuma za ta yi adalci ga kowa in Allah ya yarda. Idan abu ba ɗabi'ar mutum ba ce, akwai mataki na in abin ba mai muni ba ne, a mashi nasiha, a ja kunnen shi. Kuma daga cikin abubuwan da muke fata, lalle hukumar Hizba a nan gaba za ta fito da tsari. Akwai mutumin da ƙila in ka yi mashi tara kawai, ka yi mashi tara ya biya, to bai yadda gobe ya sake aikata wannan abin da ya aikata. Akwai wanda bulala za ka mai, daga nan an samu. Akwai wanda nasiha za ka yi mai. Akwai wanda kuma in an gabatar da shi kotu, za a dubi cewa ai bai taɓa yin wannan laifi bisa dukkan shaidu, Sai a sanar da kotu daga wannan hukuma cewa a mai hukunci mai sassabci. Akwai wanda kuma za a ce ma kotu lalle a mai hukunci mai tsanani domin ya riga ya daɗe ya zama ɓata gari. To muna fata Allah maɗaukin sarki ya muna jagoranci, Allah ya taimake mu. Gaskiya yadda mutane suka rako mu ya nuna cewa muna zaman lafiya da jama'a, kuma kowa mutum mutane ashi. Kuma in kuka duba nan, kowace ƙungiya akwai, kowane kalan jinsin mutane akwai. Shi ya nuna cewa mutane sun yi na'am da wannan matsayi da aka bamu, kuma za su bamu goyon baya. Da dama ma sun ce su wallahi sun zama 'yan Hizba, suna da yawa babu iyaka. Da wannan nake so in takaita in ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.